Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara gare shi subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu a wannan wata mai albarka. Baya ga wannan, muna ƙara addu'a da roƙon Allah ya sa mu wanye lafiya. A gabanin kutsawa ga karatu, wasu 'yan uwa sun kawo takarda jiya da assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah malam, muna neman 'yan uwa su taya mu da addu'a akan unguwarmu Sabon Layi. Mun kai shekara 15 amma ba mu da ruwa da wuta da sauran kayan more rayuwa, saboda haka muke neman a taya mu da addu'a. Bilhaƙiƙa a wannan rayuwa a ce mutum yana cikin gari ko cikin jiha amma shekara 15 ba wuta ba ruwa, abin a tausaya musu ne. Mu taimaka musu da addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su waɗannan ababe da suke buƙata. Waɗanda alhakin ya shafa, waɗanda suke da amana na jagoranci a hannunsu, Allah ya sa su ji wannan sako kuma Allah ya ba su ikon taimaka waɗannan bayan Allah. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na biyu, kamar yadda muka saba duk shekara, ɗabi'a ce da kuma hanya muka ɗauka na neman lada na ƙoƙarin ganin mun taimaka wa marayu da sabin musulunta da sauran gajiyayyu. Ina ga kaman babu wani lokaci da ake da buƙatar wannan taimako kaman bana. Dalili na farko shine a nan kusa zai yi na kuskure, amma ban ga wata shekara da ake Ramadana a cikin talauci irin shekaran bana ba. Zai yi na yi kuskure, amma ni dai labaran da nake samu da kuma yan uwa da mutum yake da su birni da ƙauye da makamantansu, gaskiya ban yi tsammanin a waɗannan shekaru akwai shekarar da ake cikin talauci irin bana ba. In na ce bana shekara ta 1436, in na yi kuskure ku gyara mini. Kusan duk shekara ana talauci, amma na bana ya fi muni, haka ne? Al'amarin ya tsananta a wannan shekara fiye da kowane lokaci. Kusan wannan shekarar wanda ba su zama maroƙa ba 'yan kaɗan ne. Za a ga mutum da mutuncinsa da lafiyarsa amma roƙo yake yi, kuma bai maka rantsuwa da Allah wallahi babu yadda ya iya ne, ba a son sa yake yi ba. In ka ga dama ba ma kuɗi ba, ba shi abincin da fafe je gidansa ya buɗe baki da shi, shi ba sai ka ba shi ɗanye ba. Akwai wanda ya ce shi abincin ma da ya roƙa ya roƙa ba a ba shi abinci bai ce jama'a ba fa sai ɗanye ba, ni aban da fafiyar. In ka ga dama ka sa a dafa a gidanka ka bani na kai wa iyalaina, ni abin da nake buƙata kenan. In kuma ka ce zuciyata ta mutu, ya ce to ba na aikin yi ka ga zan yi ko ba zan yi ba, ba na aikin da zan yi ka biya ni ba, shi kenan ƙarshen da ba. To da hakika babu abun tausayi da ya kai irin wannan. Ana cikin kunci kuma taimakawan mu ga juna yayi karanci, taimakawan masu mulki ga talakawa yayi karanci, musamman a jihohi da muke rayuwa. Taimakon bana Kamar ya gaza na kowane lokaci da ake ciki. A bil hakika wajibi ne mu yi iya ƙoƙari mu ga mun taimaka yan uwanmu da abin da ya sawwaka, kuma wajibi ne ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su amanar jagoranci a hannunsu su gane babu lokacin da dace a ji tausayin talaka irin wannan lokaci mai albarka. A watan Ramadana babu lokacin da ake so mu ninninka tausayi irin wannan zamanin. Hanya tana da muhimmanci, babu kokonto, amma talakan da bai ci abinci ya koshi bai ruwansa da kwalta da ma dame shi. Wai kwaltan ma ka tsaya kana rikici, wani gani yake ma baka da damuwa ne kake maganan kwalta. Damuwa ce kawai baka da shi kake maganan hanya, don duk wanda ke maganan hanya suna ga bai da matsala ne. Hanya na da muhimmanci, amma ga waɗanda Allah ya ba wa amana na jagoranci, muna isar da wannan sako gare su su duba da idon rahama, a tausaya wa talakawa, a ga bukatunsu a ɗaiɗaiku mai za a taimaka musu, abincin da za su ci, maganin da za su samu, aikin da za su riƙa yi, makarantar da za su yi karatu 'ya'yansu. Wannan bil hakika yana sa Allah subhanahu wata'ala ya tausaya wa shugabanni. Allah ya sa shugabannin su ji su aikata, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake su akan shedan wajen aikata ayyuka na alkhairi. Abinda za su yi Allah ya da su, Allah ya ba su ikon yi. Wanda za su kuskure, Allah ya taimake su akan shedan, ya kare su daga sharrin shedan da mu gaba ɗaya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Da ikon Allah za mu tashi akan daidai aya ta 9. Da haka ƙofar taimaka abu da take kamar kwamitin da muke da shi a nan na marayu, sabbin musulunta da sauran gajiyayyu, ina ga kwamitin ya fara karɓan kaya. So da haka ni sai na kawo na wata gudumawan aran ma kira sai kawo na ga ko ka bayar. To ana jiran na aran ma tukunna, sai aran ma ya kawo da wuri-wuri ko kowa daga cikin mai ƙoƙari ya ga ya ba da gudumawa, ko na abinci, ko na kayan sawa, ko na kuɗi ko Allah ya ba mu ikon taimakawa. Duk wanda ya zo ga 'yan kwamiti su zai bawa. Allah ya taimake mu. Aran ma, jiya mun tsaya akan aya ta 8 da Allah yake mana umarni da yin adalci a duk abin da za mu yi. Idan za mu yi shaida, mu yi adalci. Mun karanta wannan aya, aran ma ya kawo yar uwarta a cikin suratul Nisa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina. Kuma Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah, idan za ku tsaye da shaida, ku tsaye da shaida don Allah. Kuma ya ce wala taktumu shahada, in an nemi shaida ka sani, kada ka ɓoye ta. Allah ya ba mu ikon yin shaida da ikhlasi, ya ba mu ikon yin adalci a cikin shaida da za mu yi na magana. Mafhum? Tayyib, na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. وعد الله، الله ياي الكوري gawa alladhina, waɗanda amanu, suka yi imani, sharadin farko. Na biyu, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ingantattun ayyuka. Lahum, suna da ababe guda biyu a wurin Allah: maghfiratun, ghafara, wa ajrun azim, da kuma lada wanda yake mai girma. Duk wanda ya imani da aiki na ƙwarai, ababe guda biyu ake neman mu da shi: na farko imani, na biyu aiki na ƙwarai. Idan mun yi wannan, shi kuma Allah sai ba mu guda biyu, gafara da lada mai girma. Mafhum? Tayyib. Wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah ya alkawari. Malaman Qur'ani suka ce Allah yakan yi aiki da wannan usulubi na bayyana mana alkawari don ya zama ƙarfafa gwiwa ne gare mu musan wannan magana babu wasa a cikinta, tare da cewa ga duk mai imani kaulin da Allah ya faɗa baya wasa a ciki, amma akwai lafazin da ke iya ƙara tabbatar maka da samun nutsuwar zuciyarka akan maganar babba ce. Misali nan, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, cikin suratul Nur: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Duka yana aiki da kalmar wa'ada don ya zama ko da akwai mai raunin imani ya san maganar ba ta wasa ba ne. Kalmar da Allah ya ce na yi alkawari, bil hakika maganar babba ce. Ko da sarkin garinka ko sarkin garinmu ya ce na yi alkawari, ai ba a tsammanin zai yi wasa. Sarki dai mai martaba sarki da kansa ya ce na yi alkawari, bil hakika ba a tsammanin zai warware wannan magana da. To a nan ba sarki ne makhaluki ba, ba dan adam ba ne da yake irin ka iri na, Allah ne subhanahu wata'ala ya ce wa'ada, ya mana alkawari. Wa'ada Allahu alladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Menene imani?
Al-iman, gashi nan hadisi ya gaya mana cikin Sahih Muslim, gashi ko cikin Arba'una Hadith, shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan ababe guda shida, ga duk wanda ya tara su, da ikon Allah ya zama ya yi imani kenan. Na farko, cikakken imani da Allah, uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat. Allah ya halicci komai, shi yake juya komai da komai. In ya bayar ba mai hanawa, in ya hana ba mai bayarwa. Shi kadai ya dace a bautawa. Hatta annaba ba a musu bauta, biyayya ake. Bauta Allah kadai subhanahu wa ta'ala ake wa. Na uku, mu kadaita shi a cikin sunayensa da siffofinsa. Iya da asma'ullahi husna, sunaye mafi kyau da daraja, da siffofin da ya tabbatar wa kansa, mu tabbatar masa ba tare da mun yi ta'atili ko tamthili ko takyifi ko abin da ya kama da wannan ba. In ya ce yana da kaza, mu ce yana da shi. In ya kore, mu kore. Ya yake, mu ce wallahu alam. Yana kama da mutane, mu ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah baya kama da mutum, bai kama da komai da komai. Mu yi imani da Allah. Wa mala'ikati, mu yi imani da mala'ikun Allah, waɗanda ya kira sunayensu mu yi imani da su, waɗanda ya kira su a dunkule mu yi imani da su a dunkule, waɗanda ya raba musu aiki mu tabbatar da wannan aiki da Allah subhanahu wataala ya raba musu, mun amince ayyukansu ne. Wa kutubihi, mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar, at-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, ko ma da Sufi Musa, da kuma Alqur'ani gaba ɗaya. Waɗancan duka Allah ya saukar da su, maganarsa ne, amma a yanzu Allah ya ce ba su suke aiki ba, Ƙur'ani ne ke yin aiki. Wa rusulihi, mu yi imani da duk manzannin da Allah ya kira mana sunayensu a cikin Ƙur'ani, ya kira mana 25 zuwa 27. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan ya bar wasu a dunkule, ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. In ka je wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Anan wurin zaka samu daidai guda nawa? Guda 18. Wa yabqa sab'atun wa humu Idrisu, Hud, Shu'aibu, Salih, Dhulkifl, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan dukkanin su mu yi imani da su. Waɗanda aka kira sunan su mu yi imani da sunan, wanda ba a kira ba mu amince da Allah subhanahu wataala ya aiko su. Mafhum? Baya ga wannan kuma wal yawmil akhir, mu yi imani da akwai ranar kiyama, ranar ƙarshe. Tun daga barzakh, daga kabari za a fara mana hisabi, za a fara tambayan mu, wanda za a yi wa mutum tambayoyi guda huɗu, four questions answer all, ko man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, wa ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, har zuwa filin kiyama. Duka mu yi imani da wannan. Mu yi imani da kaddara, duk abin da Allah ya kaddara, mai daɗi da mara daɗi, daga wurin Allah ne. Ba wani mutum da ya isa wani abu sai Allah ya kaddara subhanahu wa ta'ala. Duk abin da aka kaddara iya cikin littafin Lauhul Mahfuz a rubuce. Idan ka tara waɗannan a dunkule, shine kayi imani da Allah. Wannan shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi, kamar yadda hadisi ya tabbatar. To idan ka tara waɗannan, baka shakkin a ciki, zuciyarka bata kada, bata kokwanto, duka ka tabbatar da su. Na biyu shine kuma wa amilus salihati. Shi imani ba yinsa ba, labudda sai an hada shi da aiki na ƙwarai. Idan ka yi imani ba ka yi aiki na ƙwarai ba, imanin yayi? Imani yayi? Imani bai yi ba. Dukkan imani bai zama imani sai an hada wannan imani din da kuma aiki na ƙwarai. Wannan shine yake zama imani. Imanin da aka yi ba a yi aiki na ƙwarai bai zama imani ba. Shi yasa duk inda Allah ya kira imani sai hada da aiki na ƙwarai. Da ya ce wa amilu as-salihati, malamai suka ce a nan wurin ka'ida akwai na'at wa man'ut ko kuma sifa wal mawsuf ne. Don haka an kira sifa ba a kira mausuf ba. Mausuf din mahzufun li ajali la budda an yuqaddar. Shine an kira sifa ba a kira abin da aka saka. Da aka ce suka yi mai kyau, me mai kyau? Suka yi bacci mai kyau? Suka ci abinci mai kyau? Suka yi dariya mai kyau? Me yake nufi mai kyau? Suka yi aiki mai kyau? Na'am, sai a kaddara aiki. Shine innal wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu al-a'mal as-salihat. Shine magana, suka aikata ayyuka salihai. Kaga salihai ɗin nan siffa ne na wani abu. Siffan menene? Siffan aiki ne, kuma aikin an goge shi. So da in an zo fasarawa dole sai a kaddara a ce wa amilu al-a'mala as-salihati, suka aikata ayyuka waɗanda suke as-salihai, salihan ayyuka masu nagarta. So da ana kaddara aiki. Don in kace salihai suka yi, me suka yi? Ai akwai salihan dariya ko akwai salihan kuka, salihan bacci, To duk ba wannan ake ba, akan maganan aiki ake yi. Shine dole a yi imani, a yi aiki na ƙwarai. Dole sai an hada imani da aiki na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kaga a nan an kira aikin salihin, amma a nan an goge can sai aka ce suka aikata aiki mai kyau. Ashe salihin da ake so mu aikata mai kyau ba bacci ne ko dariya ba, a'a, aiki ne. Waɗannan su ne sharuɗa guda biyu da ake so mu yi. Akwai aƙidun da ke da fahimtar cewa wai shi imani bai da alaƙa da aiki. Kawai in kai imani ko baka yi aiki bai yi. Kawai ka itikadi a zuciya sai ka ce na yi imani da Allah, la ilaha illallah wa rasulullah. Suka ce to ya wadatar, ba sai ka aiki ba. Wace aƙida ne wannan? Wani aƙida ke yin wannan? Na murji'a. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan. Wannan aƙida ce ta murji'a. Shine wai babu bambanci tsakanin imanin kowa da kowa a duniya, duk iri ɗaya ne. A fahimta su wai da imaninka da imanin manzon Allah sansan duka iri ɗaya ne, ba bambanci. Kai ka yadda da wannan magana? Ai ba zai yi ba. Ka duba annabi na Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce imaninka da nasa iri ɗaya ne, ai maganar ba ta yi ba. Sai mutum ya ce wai imani ka imani Abi Bakarin, imaninsa kaban imanin Sayyidina Abubakar ne. So da ka so a fahimta su in kace ka yi imani to bai da alaka da aiki, ba sai ka yi aiki ba, kawai imanin ake neman ka da shi. Shi yasa Abu Ubaid Alqasim bin Sallam sama da shekara 1000 rubuta littafi yana bayyana kurakuransu, sunansa Kitabul Iman. Yace babu inda za ka raba imani da aiki da ƙwarai, dole in ana maganan imani sai an yi aiki. A wurinsu idan ka yi imani ba sai ka tashi ka yi sallolin da muke don halar da kai ba, ba sai ka yi ta azumi ba. In kai magana sai a ce al-imanu hahuna, ay attaqwa hahuna, shi ya wadatar. Shi yasa aka ɗauki addinin murji'a addinin wasa ne, kawai wasa ne, hankali ba zai kama ba. Ka ce imanin ka ɗaya da na Sayyidina Abubakar, ɗaya da na Sayyidina Umar, ɗaya da na Sayyidina Uthman, ɗaya da na Sayyidina Aliyu, kuma a ce wai aiki bai da alaka da imani. Kuma Allah ya ce liyasdada alladhina amanu imana, ko ba su yadda wai imani yana karuwa yana raguwa ba. A kawai imani haka yake waje ɗaya, ba zai karu ba zai ragu ban kana da shi shikenan. To ya za a ce baya karuwa? Kai dan adam a jikinka kana gane yana karuwa. Idan kana samun kusanci zuwa ga Allah kana iya ganewa. Idan kai sako-sako da bautan Allah kana gaya wa kanka, kai da kanka sai ka jefa kayi rauni. Mafhum? Tayyib. Da ka wannan littafi na Kitabul Iman na Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam muhimmin littafi ne wajen fahimtar cewa imani da aiki suna haɗe, kuma imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Baya ga wannan, idan muka duba cikin al-manzuma al-ha'iyya na Abubakar ibn Abi Dawud as-Sajistiyani, ya kawo abuyat sama da shekara 1100 waken yana yin rudud zuwa ga masu murji'a cewa fahimta su kuskure ne. Yana cewa wai wala taku murjiyan la'uban bidinihi, ala innamal murjiyu bidini yamzahu, wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala qawlin nabiyyi musarrahu, wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'atihi yanmi wa fil wazni yarjahu. Yana cewa wala taku murjiyan, kar ka zama mai aqidan murji'a, la'uban bidinihi, wanda yake wasa da addininsa. Yace ala innamal murjiyu bidini yamzahu, ai wanda yake da wannan fahimta ai izgili ma yake wa addinin. Yace suna cewa inna imani qaulun ne wa niyyatun, wai kai niyya ne sai ka faɗa da bakinka ya isa. Sai ya ce amma wa fi'lun ala qaulin nabiyyi musarrahu, ai cewa aiki yana cikin imani a cikin maganar manzon Allah abu ne da aka bayyana shi a fili. Manzon Allah bayyana imani yana karuwa, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya, kuma ya nuna cewa imani yana cikin aiki. Misali, al imani bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah, imani ne, wa adnaha imadatul adha an tariq, ka ɗauke najasa ko abin da zai cutar akan hanya imani ne. Zai yi ka ɗauke wani abu akan hanya, kusa ko kaya, baka yi aiki ba? Ai ba zai yi ba. Don haka cewa ka gusar da abin da zai cutar da al'umma akan hanya imani ne, ai wannan aiki yake buƙata. Wannan min babil misal kenan, babu dama ka yi wannan baka yi aiki ba. So haka babu yadda za a raba imani da aiki. Mu duba sahabbai, sallolin da suka yi ta suna kallon Baitul Maqdis gabanin a koma zuwa ga Ka'aba. Ai da suka canja, aka canja alƙiwa zuwa ga Ka'aba, Allah ya ce akan qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara.
Da ya kammala wannan, sahabbai suna, "To ya sallamu na baya?" Sai Allah ya ce, "Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum." Allah bai kasance zai tafiyar da ladan imanin ku ba. Me imani? Shine ayyukan da kuka aikata. Sai aka yi itilaƙin kalmar imani ana nufin aiki, bi ma'ana aikin ba zai tafi a banza ba, saboda ba ka raba imani da aiki. Duk wanda ya ce ya yi imani, dole sai ya tashi ya yi aiki. Aikin kuma shine ya bi Allah da Annabi sau da kafa, ya kuma fahimci ya za a bi Allah da Annabi sau da kafa bisa ga yadda magabata suka yi tafsirin Qur'ani. Ya ce wa yanqusu tauran bil ma'asi wa taratan. Shi imani, in ji Ibnu Abi Dawud, yanqusu tauran, a wani lokaci yana raguwa, bil ma'asi, da sabon Allah, bi ta'atihi, da yi wa Allah biyayya kuma yake me yake ƙara wanzuwa, yanmi ko wa fil wazni yarjahu, har ya zama akan mizani ya rinjayi ayyuka na banza. So da haka a ka'ida dole ka amince da cewa imani akwai itikadun, akwai kaulun, akwai amalun. Ababe guda uku ne. Dole sai ka yi itikadi, shine kullawa a zuciyarka waɗannan rukunan imani shida. Na biyu kaulun, sai ka faɗa da baki. Na uku kuma sai ka aikata su a cikin aiki. Duk abin da aka ce yi sai ka yi, bari ka bari. Babu dama a kore alaka tsakanin imani da aiki, dole sai an haɗa su waje ɗaya. Idan mun ce mun yi imani da Allah, sai mu tashi mu yi aikin masu imani. Mafhum? Tayyib. Don haka sai mutum ya yi imani da kuma aiki na ƙwarai. Malamai suka ce wani aiki ne al'amal as-saliha? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ce aiki salihi a ko ina kaga an faɗe shi a Qur'ani iya da sharuɗa biyu. Na farko al-ikhlas, al-ikhlasul ibada lillahi wahda, a kadaita Allah a cikin aiki, kamar yadda ya ce fa'abudillaha mukhlisan lahu din, ka bauta Allah kana mai ikhlasi a cikin addini. Kuma wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa. Dole sai an samu ikhlasi, ya zama aikin gaba ɗaya Allah ake nufi da shi. Mai yin aiki don Allah, yabo ba zai sa ka kara ba, zagi ba zai sa ka daina ba. Allah subhanahu wa ta'ala kake neman yardarsa. Na biyu shine mutaba'atu sunna, dole aiki sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, saboda hadisin Muslim ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aikin da babu umurnin mu a cikin sa, to an mayar da kayansa. Fa huwa raddun, ai bi ma'ana fa huwa mardudun ne, abun mayarwa ne, ba a karɓan aikin. Waɗannan sharuɗa guda biyu na karɓan aiki Allah ya tara su a cikin aya guda ɗaya da ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Amalan, falyamal amalan salihan shine mutaba'atu sunnah, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada shine al-ikhlasul ibada lillahi wahada. Dole sai an cika waɗannan sharuɗa biyu ake karɓan aiki. Kuma mutaba'atu sunna, koyi da sunna, malaman aqida suka ce baya tabbata sai a cikin aikin an samu al'amura guda shida. Idan babu ɗaya a cikin shida, to koyi da sunnan bai yi ba. Na farko a samu annasab, na biyu a samu aljins, na uku a samu alkaifiyya, na huɗu a samu alqadir, na biyar a samu almakan, na shida a samu azzaman. Waɗannan guda shida dole sai sun shiga cikin koyi da sunna tukunna zai zama mutum ya aikata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dole a samu nasaba, dangantaka da abin da kai na aiki din da kuma yadda aka karantar. Misali, yanzu sunna ta karantar da mu yawan yi manzon sallam salati, an karantar da mu addu'ar shiga gida in ka zo shiga, addu'ar shiga masallaci. To da ka tashi kawai kai saboda imani sai ka zo sa riga anytime sai ka riƙa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sai ka mai da addu'ar sanya kaya shi da salatin manzon Allah yayi. Babu nasaba tsakani, babu alaka tsakanin yin salati da sa riga. Akwai addu'ar da aka koya maka yayin sa riga. To wannan dole sai an samu nasaba. Wannan salatin da kake, in ka sunnata cewa addu'ar sa riga shine salati ga fiyayyen halitta, to a nan mutum yayi kuskure, ko da yayi sunnar bai da lada. Na biyu sai an samu aljins, ya zama jinsin aikin ne. Idan ka aikata aiki ya zama jinsin irin wannan aikin shi ake buƙata, na'am, ka aikata a wannan lokaci din. Idan ka aikata aikin da ba shi ba, to bai yi ba. Misali, sunna ta ce idan aka samu khusufi mu tashi mu yi sallah, salatul khusuf ko, sai mutum ya ƙi yin kusufi, sai yana ta yawo a cikin gari yana Allahu akbar, Allahu akbar. Jinsin su ɗaya ne da ibada da aka ce ayi? Ba jinsi ɗaya ba ne. Ko da mutum ya aikata wannan aikin ba za a karɓe shi ba. Dole ya zama akwai jinsi na dacewa da wannan aiki din. Na uku kuma malamai suka ce dole a samu mai Kaifiyya, siffar da fiyayyen halitta yayi, idan ka zo aikata aikin haka za ka aikata. Misali, yanzu ka ce za ka yi sallah, sai ka yi sallar ka gaba ɗaya a kaifiyarta, a kowace raka akwai ruku'i biyu, sujada ɗaya. Ta yi? Ba ta yi ba, saboda ka'ida yana raka'a ɗaya ne, a raka'a ruku'i ɗaya, sujada nawa? Guda biyu. Kai sai kai sujada guda ɗaya, ruku'i biyu. To a nan babu kaifiya, ko kai sallar ba ta yi ba, ba kai koyi da sunna ba. Na huɗu, sai an samu alkadir, gwargwadon abin da ya haka kai. Da ka zo koyi da sunna, ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli, sai magariba raka'a uku, kai da ka zo sai kai raka'a bakwai. Aka yi magana kace saboda kana jin kuzari ne da son koyi da sunna sai kai bakwai. Yayi? Kaga kadarin ba a samu adadi daidai ba. Kana ƙara adadi, al'amari ya lalace. Na biyar, malamai suka ce almakan, a wurin da ya sai a wannan wurin za ka yi idan yin ibada. Akwai ibadar da ko ina kana, akwai wanda ke da keɓantaccen wuri. Misali, da ya tashi aikin haji a Makka, ya je dawafi Kaba, ya dawafi. Kai da ka tashi sai ka samu masallacin anguwanku, sai ka zagaye sau bakwai, kace ka yi dawafi. Wurin yayi? Kaga sai a ɗauka tabuwa ne. To dole sai a wannan wurin zaka je kai, shine wurin. Mafhum? Zai yi ka ziyarci masallacinsa baka je Madina ba? Ba zai iya yiwuwa ba. Dole sai ka je wurin. To sai an samu makan. Na shida kuma azzaman, zamani. Yanzu a zamanin yin azumi da muke a yanzu, a wata na nawa ne? A wata na tara. Kai da kadai saboda ƙarfin imani sai ka ce ba zan jira tara ba, akwai jinkiri, wata na takwas ne zan yi Ramadan dina. Zamanin ɗaya ne? Sai kai a Sha'aban, yayi? Bai yi ba. Malamai suka ce to koyi da sunna dole sai an samu waɗannan ainihin al'amura guda shida. Malaman aƙida, idan babu ɗaya daga cikinsu, to ko kai sunnar ba za a karɓe ta ba. Don haka innal ladina amanu wa amilu wa adallahu alladina amanu wa amilu salihati. Kaga imani da aiki na kware, dukkan abin da ake neman mu da shi na turo annabi, na saukar da Qur'ani, wannan fa shine burin imani da aiki na kware. Mu yi imani, mu aiki na kware. Lahum, waɗanda suka aikata wannan, suna da maghfiratun, suna da gafara. Kaga sun samu, sun aikata abu biyu, imani da aiki, kuma an ba su abu biyu. Na farko maghfira, shine maghfiratun min adh-dhunub, za a gafarta musu zunubansu. Na biyu wa ajrun azim, za a ba su lada mai girma. Dukkan ibadar da kai, ɗayan abubuwa biyu kake nema: ko ibada ta zama sanadiyar kankara zunubai, ko ibada ta zama sanadiyar mai baka lada. Haka ne? Muna aikata ibadun da kawai kafaratul lidhunub muke nema, a yafe mana. Wata ibadar kuma lada ne. To dalilin imani da aiki na kware, duka biyu an hada maka waje ɗaya. Combine ana kenan ko? An hada maka su waje ɗaya, shine za a kankare maka zunubanka kuma za a baka lada. Waɗannan dukkan ababe biyu da kake nema za a maka. Za a kankare maka kurakuranka kuma za a baka lada. Mafhum? Tayyib. Gaban mu wuce, ba laifi a ma a babin misali mu duba inda Allah subhanahu wataala ya kawo ayoyi da ke da alaka da imani da aiki na ƙwarai, don mu ƙara gane falalan imani da aiki na ƙwarai da tanadin da Allah ya masu imani da aiki na ƙwarai tun a duniya da a lahira. Wannan zai iya sa mu shagaltu da yin imani da aiki na ƙwarai. Masu imani da aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala yake cewa baya tauye ladan aikin su gaba ɗaya. A ramma duk aikin da kai, in dai da imani da aiki na ƙwarai, aikin ba zai lalace ba. Ashe akwai wanda aikin sa ke lalacewa. Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Kaga innal ladina amanu, lalle ne wanda sun kai imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, sai ce inna, lalle mu, la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma tauyewa, ba ma lalata ladan wanda ya me ya kyautata aikinsa. Kaga imani da aiki na ƙwarai, kyautata aiki. Wannan yake cewa malamai suka ce in mutum na da imani da aiki na ƙwarai, bai da fargaban lalacewan aiki kwata-kwata. Baka tunanin aikinka zai lalace matuƙar akwai imani da Allah kuma akwai ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai, ikhlasi da koyi da sunna. Duk abin da kai, Allah kake nufi. Bayan nan na biyu, yayi fiyayyen halitta yayi, sai ka koya ka aikata, shi kenan ka huta. Idan kana da wannan, insha Allah ta'ala ba ka da damuwa da rudanin cewa aiki zai lalace ba za a karɓa ba. Akwai filin na dan adam da tunani, amma ba za ka kololuwa na damuwa ba. Masu imani da aiki na kware, Allah ya bayyana mana a Qur'ani, yana sa musu karbuwa zukatan al'umma. Sai kaga al'umma bayan Allah na kware suna son su. Hasadan mai hasada baya kaskantar da su, kiyayyen mai kiyayya baya cutar da su.
Sabanin mai saɓani baya rage darajar su. Sai Allah ya sa mutanen bayan Allah na kware suna ƙaunar su. Aran mafari fi
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Kaga innal ladhina amanu wa amilus salihati, ga imani ga aiki na kware, Allah ya ce sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah zai sanya musu, bi ma'ana wuddin soyayya na bayin Allah. Mutanen da suke ƙaunar ka don Allah, in kuɗi kake da shi ba za ka yi ba kashi da cikin ɗarin su ba. Saboda me? Kawai Allah suke nufi suke son ka. Mafhum? Tayyib. Ai Allah suke nufi suke son ka, suna son ka ne don kana son Allah. Yanzu misali, da dama sun san sunan Sheikh Abdulrahman Sudais, Sheikh Ibrahim Shuraim. Mafhum? Ka taba ganin su? Wanda suka gan su a nan yan kaɗan ne, da dama su ba su taba ganin su ba, amma kana jin ƙaunar su a zuciyarka. Me dalili? Zaton alheri da muke musu, imani da aiki na ƙwarai sa kake son su. Mutumin da ya imani da aiki na ƙwarai bai san yaushe jama'a ke son sa ba. Wani ma ka sa shi ba sai ya je wani wuri ya yi fada akan kai baka sani ba. Me dalili? Kai baka taba ganin sa ba, ma me dalili? Saboda mutum kake so ya kare. To shine amfanin imani da aiki na ƙwarai, zai sa jama'a su so ka da baka san adadin su ba. Wannan akwai misalai da dama da dama da dama, jama'ar da talakawa ke son su amma su ba san dalili ba. To dalili shi da imani da aiki na ƙwarai. In dai ka bi Allah, ko ka ɓoye aikinka, to Allah zai sa bayinsa na ƙwarai su kaunace ka. As long as don Allah ka yi, to Allah zai sa su kaunace ka. Kuma masu imani da aiki na ƙwarai fa, kar ka manta, zaman ka mumini da aiki na ƙwarai ke iya sa ka samu hayatun tayyiba, rayuwa nagartacciya a duniya, ya zama rayuwa mai daɗi, rayuwa mai mutunci, rayuwa mai ɗanɗano, rayuwa ta nutsuwa da aminci. Imani da aiki na ƙwarai ke kawowa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kaga man amila salihan, kaga mun samu al'amal as-salihan ko, min zakarin aw untha, namiji ko mace, sai ya ce wa huwa mu'minun. Kaga al-imanu billah, guda biyu sun wuto, sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk mai wannan siffa za mu rayar da shi rayuwa mai nagarta. Wato rayuwa mai nagarta ba fa a kuɗi kada yake samu ba. Akwai wanda ya fi arzikinsa ya fi duk jihar ku kuɗi, arzikinsa ya fi zuriyar ku kuɗi, amma baya iya bacci. Amma kai idan ka je in ka kwanta ma kai kace za ka yi azkar, gabanin ka gama sai kai baccin. Sai dai in kana so sai dai ka zauna. Kuma bai san nawa ya mallaka ba, amma baya iya yin bacci. Kuma sallah sai an tuna masa yayi ko bai yi ba. Akwai masu kuɗin da ba san nawa suka mallaka ba, amma sunan ɗansa bai iya tunawa. Ka tambaye shi me sunan ɗanka, ba zai iya tunawa ba. Ba zai iya tunawa ba. Sai ya tsaya yana tunani ya ce me a sunanka. Akwai mutumin da mai arziki ne, amma an shaide shi ya kira sai ce me a sunanka, saboda sunayen ma baya riƙe su. Kaga ba shine hayatun tayyiba ba. Mutane nawa Allah ya ba su ni'imomi na duniya, amma ka fi su kwanciyar hankali da aminci a rayuwa. So zaka hayatun tayyiba ana samun ta daban a cikin imani da aiki na ƙwarai ne. Amma dukkan title na duniya, ka yi awardin mutum da title kaza da sarauta kaza, duka ba a samun hayatun tayyiba. Mutane nawa ne mutum ya zauna ya je jami'a kaza a bashi doctoral degree da ake honoring ɗinsu da shi, an bashi guda biyar ko guda shida titles, an bashi a jihar nan, an bashi a jihar can, ya je wajen Yarba an bashi, ya je wajen Yamurai an bashi, wajen guda 70 yake da su misali, amma bai da kwanciyar hankali. Shi kada idan ka kalle sai ka ga yana cikin damuwa, sai ka riƙa jin tausayinsa. Kuma bai san nawa ya mallaka ba. Kuma in ya ce a yi, yana da tsaron da zai sa, in ya ce a bari, dole a bari. Amma kuma kana jin tausayinsa don ka ga halin da yake ciki. Kai ba kowa ba, daga inda kake cewa a yi a yi, a bari a bari a gidanka ne, wata ranar magin biya za ta yi maka musu, kuma dole ka haƙura, amma hankalinka yana kwance. Wannan yake bayyana mana asali amincin rayuwa, kwanciyar hankali da more rayuwa ba a cikin mulki yake ba, ba a kuɗi kaɗai yake ba, ba a cikin titles kaɗai yake ba, a'a, yana cikin imani da aiki na ƙwarai ne. Shine hayatun tayyiba, rayuwa mai daɗi. Idan kana yin santa, yi imani da Allah, sannan ka aikata ayyuka na ƙwarai, to zaka samu rayuwa mai ɗanɗano.
Allah ya gyara mana kowa da kowa mu samu rayuwa mai ɗanɗano. Da na huɗu a ran ma yana daga cikin abun da imani da aiki na ƙwarai ke kawowa. Qur'ani ya ce Allah yana shigar da mutum cikin salihan bayi. Salihan bayi kuma Qur'ani ya bayyana su ne annabawa da manzanni. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Kaga waɗanda suka yi imani da aiki na kware, Allah ya ce za mu shigar da su cikin salihai. Salihai a Qur'ani malamai suka ce in aka kira kalmar salihuna ba a kira al'anbiya a cikin ayan ba, salihai yana nufin me? Annabawa. Misali, duba magana Ibrahim, wa wasa biha wa qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna qalu na'budu ilahaka wa ilaha saka wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa na'am wa laqad istafainahu fid dunya sai ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Salihai a nan wurin su ne annaba da manzanni. Idan kuma a cikin ayar an kira al'anbiya aka kira as-salihun, to a nan salihai ba su ne annabawa ba, shine salihan bayi da ba su kai annabawa ba. Kamar wa may yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina shuhada'i, kaga was-salihina. To a nan salihai ba su din ba ne annabawa, amma a can to a nan alladhina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fi salihin, kaga ya zama cikin annaba da manzanni. Malamai suka ce imani da aiki na ƙwarai isharar da yake shine yana sa mutum ya makwabci annabi manzo a aljanna. Sai ka fito sai a ce ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makwabcinka yake. Akwai darajar ta kai wannan? Akwai daraja ta kai wannan? Yanzu da Allah ka taba ga talaka yayi makwabci da gidan mai mulki a duniya? In dai mulki ne na fawa, ka taba gani? Yanzu tun da kake ka taba zuwa Government House a wani jiha a Najeriya ka ga mai katangar zana a makwabci? Ka taba gani yaran ma? Kaga a duniya kenan ba a baka iko, to a lahira a aljanna ne ma za ka yi makwabta da annabawa da manzannin. Kuma aka ce salihi na ba fa a ce annabi da ba fa annabawan. Sai ka bi da ce ga gidan sai ga gidan Annabi Ibrahim, ga gidan Annabi Nuhu, ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga gidan Annabi Isa, shikenan kai kana nan tsa gefen su. Me wuce wannan? Me baka wannan? Imani da aiki na kware. Ba kuɗi ya bayar ba, ba certificate ya bayar ba, ba mulki ya bayar, me bayar? Imani da aiki na kware. Mun samu abubuwa guda nawa? Mun samu guda huɗu a ran ma ba laifi a kawo na biyar. Imani da aiki na ƙwarai ke sa mutum cikin khairul bariya, mafi nagartan mutane, mafi alherin mutane.
إن والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kaga imani da aiki na kware sai Allah ya ce ula'ika hum khairul bariya, mafi alherin halittu. To ka shiga cikin su dalilin imani da aiki na kware. Ba a ce sharrul bariya ba fa, aka ce me? Khairul bariya. Na shida, masu imani da aiki na kware Allah yana ba su ladan da baya yankewa, saboda imani da aiki na ƙwarai ko ya bar duniya ta baya dakatawa. Illa alladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Kaga masu imani da aiki na ƙwarai Allah ya ce suna da lada ghairu mamnun, ai ghairu maqtu, ladan su ba a yanke shi, ko suna raye ko ba sa raye, ladan suna ci gaba da wanzuwa. Saboda me? Akwai abubuwan da Allah zai bar musu a matsayin sadakatun jariya gare su. Na bakwai gaba ɗaya, aljannan firdausu ta masu imani da aiki na ƙwarai ne.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
khalidina Jazakumullahu khairan. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kuma aka ce khalidina fiha, za su dawama, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman canji. A duniya ne duk abin da aka wanda kake son canji, mota kana so ka canja, gida wata ran kana so ka canja, kaza kaza kana so ka canja, amma ita aljanna ta firdausu duk wanda ya shiga baya neman canji. Kaga dan adam dai da kansa a ce kana neman canji ya ce wannan yayi, ka san ba zai ba.
Yanzu mashin ɗin aran ma, in ka zo da sabuwa kana son canji aran ma, zai ce ba za ta kura ba, laifi yayi. Yana buƙata ko bai buƙata? Amma aljannar Firdausi ita ce aljanna da duk wanda ya shiga baya so a canja masa ita. Shi da kansa a ce a canja, zai ce a'a. Kana nema ka koma wani wuri, a'a, ni a nan nake so na zauna. Me kai mutum cikin ta? Imani da aiki da ƙwarai. Dukkan ribar rayuwa yana cikin mu yi imani da Allah, mu kuma aikata aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine mu yi ikhlasi a aikin yinsa don Allah. Na biyu, idan mun zo yi, mu duba yayi annabi aikin, sai mu aikata. Shikenan, mun huta abun mu. Mun yi don Allah, mun kuma tambaya yayi annabin mu ya aikata, ga yadda ya idan muka zo aikata, sai mu aikata aikin irin aikinsa. Shikenan, mun huta a rayuwar mu. Duk wanda ya wannan, lahum magfiratun, suna da gafara a wurin Allah na zunubansu, wa ajrun azim, suna da lada mai girma. Ibn Abbas ya fasara ajran kabira da ajran azima a Qur'ani da ma'anan cewa aljanna Allah yake ba su. Ni da ku, Allah ya mana baiwa da aljanna. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Walladina kafaru, lalle ne wanda suka kafurta, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, lalle waɗannan ashabul jahim, ma'abota wutar jahim ne. Kaga an kira bushara, wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, nan kuma an kira gargaɗi, shine maganan wuta ko? To dama haka Qur'ani yake. Da wannan malamai suka ce fasahar iya wa'azi shine ka bi usulubin Qur'ani. Babu inda zaka je duk Qur'ani ba Qur'ani duk labaran ba akan aljanna ya kare ba, ko ba akan wuta kadai ba. A taba aljanna, a taba wuta. Yanzu ana gama maganan ajrun azim, an ce aljanna, Ibn Abbas ya ce, kuma sai aka ce ashabul jahim nan gaba. Shine kullum mai da'awa ana so ya riƙa koyi da uslubin Qur'ani. Idan wa'azin mutum ya zama kullum kawai aljanna, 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 arraja, arraja, arraja kawai, hope ne kawai a ciki, to yakan sa mutane hope din ya yawa har ya hana su yi wa Allah biyayya, saboda kowa ma yana ga dan aljanna ne. Idan wa'azi ya zama kullum wuta ne kawai, kullum zaka ji abin danawa ake yi, malamai suka ce wa'azi bai yi ba, sai mutane su yi losing hope gaba ɗaya, tsammanin tsira ma sai a daina. Shi yasa ka'ida shine in an dan taba aljanna, mutane suka dan yi murmushi da dariya, Allah ya ba mu, gaba sai ka ji an sauka maganan wuta, sai ka ji mutum ya gyara gaba, ce Allah ya kare mu. To haka ake so ya zama. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina. Mubashshirina kaga aljanna, wa munzirina gargaɗi akan wuta. To shine da'awa. Idan an taba aljannan kowa ya ji daɗi, sai a kawo labarin wuta, sai a riƙa khuduhu fagulluhu thumma aljahima sallu. To sai ka ji kowa ya gyara zama, idansa yayi ja. To wannan shine daidai, shine mubashirina wa munzirina. Yanzu an kawo aya ta wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati ko lahum maghfiratun wa ajrun azim. An kira maganar aljanna, sai aka ce walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. To wannan shine an taba can, an taba nan. Malamai suka ce shine abin da malaman aqida ke cewa kullum rayuwa ta zama bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron wuta da kuma ƙaunar aljanna, tsakanin tsoron Allah saboda an saba masa da ƙaunar gamuwa da shi don an masa biyayya. Malamai suka ce wanne ne ake so ya rinjaye dan uwansa? Alkhawfu ne ake so ya rinjaya ko arraja? Na'am, alkhawfu aw arraja? Kuka ce arraja. Malam Usaimin rahimahullah ke cewa duk inda aka ce a rayuwa ɗaya ya rinjaye ɗaya, akwai halaka. Dole sai dai a kula da a wani hali ake ciki, sai ɗaya rinjaye ɗaya. Idan ka ce arraja ne, kullum tsammanin aljanna ya rinjaya, akwai wurin da za a samu matsala. Mutum da ya zo zai sha giya, ya ɗauki kwalba, sai tuna ya ce wallahu ghafurur rahim. Shine kaga arraja. Anan arraja ya dace? Bai dace tuna arraja ba a daidai sabon Allah. Malamai suka ce alkhawfu ake so ya rinjaya, saboda alkhawfu sai hana ka saba wa Allah. Da za ka yi zina, mutum zai yi zina, sai ya ce to ai Allah ya ce duk wani laifi zai gafarta an ba shirka ba. Kaga arraja ne. Shin arraja ya dace lokacin zina? Alkhawfu ya dace a samu a lokacin, tsoron ne ya dace ya girma. Ka tuna fa cewa Allah ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Mafhum? Tayyib. A lokacin yi wa Allah biyayya kuma, wanne ake so ya rinjaya? Lokacin da za ka yi sallah, wanne ya ce ka rinjaya? Arraja. Sai ka tuna falalan wanda ya sallah. Lokacin da za ka yi sadaka, ka taimaka, to ana so tsammanin shiga aljanna ya rinjaya.
Saboda lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. A duk lokacin biyayya, in kana cikin bautan Allah ne, abun da yake so a yi, to arraja, ƙauna ta aljanna din ya rinjaya, hope ɗinka, ganin za a tsira, shi zai rinjaye. Lokacin da kake cikin sabon Allah kuma, kar ka yadda hope din ya yi rinjaye, sai tsoro ya rinjaye ka. Tsoron sai hana ka sabon Allah. A lokacin biyayya kuma hope din ya yi rinjaya, yin nasara din, to a nan sai kara maka shauki da kuma me da nishadi wurin bauta Allah subhanahu wataala. Don haka ba a so ɗaya ya rinjaye ɗaya a rayuwa. Kawai kowanne ana iya so ya rinjaya, ya ta'allaka da wurin da ake ne. Idan ko ba wurinsa ba ne ya rinjaya, to barna ta faru. Idan ka zo masallaci za ka yi sallah, kuma sai alkhawfu ya rinjaye ka, tsoron Allah, kana ga kamar za a shiga jahannama, a nan malamai suka ce bai yi ba. Ka zo za ka yi buɗe bakin azumi, kuma gaban ka ya faɗi, jahannama, malamai suka ce bai yi ba. Lokacin biyayya ne, to a lokacin arraja, hope din tsira din sai ya zama shi ya rinjaya, don kana cikin biyayya ne, to sai ka samu nishadi na ci gaba da biyayya. Mafhum? Tayyib. To wannan shine ka'ida, ba a so ɗaya ya rinjaye ɗaya a rayuwa gaba ɗaya, sai dai wani lokaci wannan ya rinjaya, wani lokaci wannan ya rinjaya. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta. Kafirci kaga shine me? Kishiyar imani. Wa'adallahu alladhina amanu, kishiyarsa. Wa kazzabu, kazzabu kuma shine kishiyar wa amilus salihati. Kaga can sun yi imani da aiki na kware, waɗannan kuma sai suka yi kishiyar wannan. Maimakon imani sai suka yi kafirci, maimakon aiki na kware kuma sai suka karyata. To karyatawa shine kishiyar. Suka karyata da me? Bi ayati da Allah ya ce da ayoyinmu. Menene ayoyin? Ayoyin Allah guda biyu ne. Akwai al'ayat alkauniyya, akwai al'ayat ash-shar'iyya. Ayoyi alkauniyya su ne halittun da Allah ya yi, rana, sama, ƙasa, duka ka amince da su. Ka sani cewa dukkan wata halitta da ke duniya Allah ne yake bata arziki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Abun mamaki, sai ka je ka ajiye littafin ka a cikin durowa, ka sa shi a lungu ko a cikin kwali, sai ka je ka buɗe, sai ka ga wata 'yar ƙaramar halitta, 'yar ƙarama a ciki, tana ta yawo. Wa yake ba ta abinci? Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan da ke cikin littafin nan, ɗan ƙaramin ƙwaron nan da kake gani, wanda da ido ma baka gani, sai ka duba su sai a ce ba ai ƙwaro ne. Shekarar sa kila guda a wurin Allah san da shi yana ba shi abinci, amma kai baka san da shi ba, yana cikin littafin ka. Wannan duka al'ayat alkauniyya ne. Duka abin da Allah ya halitta ɗin nan shi yake providing hanyar ci ga kowa ga kowa. To akwai waɗanda sun karyata waɗannan ayoyin na Allah ma, sun ce in hiya illa hayatuna duniya ko namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai rayuwar duniya ne a more. Shine ya alamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Sun san kawai sirrin duniya ne, akan lahira sun gafala. So duk abin da Allah ya halitta al-ayat ne al-kauniyya, dole ka amince da cewa Allah ya yi su. Kar ka ta wannan, kar ka ce kawai nothing exists except matter, kamar da ake gaya mutane ko only matter ne, komai ya zo ne kawai by kaza, wai by coincidence. Ka duba rashin hankali. Ka taba sayan fili ya gina kansa by coincidence? Akwai wanda mota ta taba ɓaci ta gyara kanta? Idan ka ce mana duniyar nan ita ta yi kanta, sai mu ce to ka sai fili, don Allah kada ka gina, ka bar gidan ya gina kansa. Mu gan shi kawai haka ya gina kansa. Ɗaya kenan. Iyalanka kada kawo musu abinci, ka bari abincin ya kawo kansa. Ai tunda komai matter ne ko, to da Allah a bar abincin ya kawo kansa, ai duk matter din ne ko. Al'ayat a na biyu akwai al'ayat ash-shar'iyya, ayoyi na shari'a. Su ne Allah yana da wuta, Allah yana da aljanna, Allah ya halicci salihan bayi, Allah ya umarni a aikata aiki, ya yi umarni a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka. Waɗannan su ne al'ayatu shar'iyya, ayoyi na shari'a. So waɗannan kafuran sun karyata ayoyin kauniya, sun karyata ayoyin shar'iyya. Wasu su sun karyata ayoyin kauniya da shar'iyya, wasu sun amince da na kauniya, ba su amince da na shar'iyya ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Sun amince Allah ne, kaga sun amince da ayoyin kauniya. Amma ayoyin shar'iyya kuma, inda matsala take, in an ce a bauta Allah sai su ce a'a. So duk wanda ya karyata ɗaya, to ya karyata sauran ne gaba ɗaya. Yanzu misali, idan mutum ya cire annabi ɗaya, ce bai yadda da Annabi Ibrahim ba, ya yadda da sauran, ya yi imani da annabawa? To sai mu ce ba kai imani da ko ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ce kazzabat adunil mursalina. Ai adawa sun karyata manzanni, manzo dai suka karyata, shine annabi wa? Annabi Hud, shi kadai. Amma tunda sun karyata, sai Allah ya ce duk sauran an karyata su.
So lokacin da mutum ya karyata ayar Allah ɗaya, ya ce shi fa komai ya yadda Allah ya yi, amma saman nan bai yadda Allah ya yi ba, to ya karyata sauran ma bai yadda da su ba. Idan mutum ya ce ya yadda da duk ibadun Allah ma bai yadda da sallah ba, to sai mu ce duk sauran ma baka yadda da su ba. To shi sa Allah ya ce mutanen Adawa sun karyata dukkan manzanni don sun karyata ɗaya daga cikin su. Don haka walladina kafaru, waɗanda suka kafurce wa Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, su ne ayoyi kauniya da ayoyi shar'iyya. Waɗannan dukkaninsu guda biyu sun shiga cikin abin da suka karyata. Mafhum? A wani wuri Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Kaji wata fasahar Qur'ani. Ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu. Menene aljamalu? Raƙumi. Fi sammil khiyat me kenan? Kofar allura. Shine magana mafi inganci na tafsiri. Ba wai zaren allura ba, a'a, raƙumi, har sai raƙumi ya wuce ƙofar allura. A riƙe allura ta dinki sai a ce raƙumi zo ka wuce. Zai yiwu? Wannan ba zai yiwu ba. To shine kawai a ce maka abin da bature ke cewa impossible, ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka Allah yake nufi, har sai raƙumi ya wuce ta ƙofar allura tukuna su iya shiga, a buɗe musu ƙofofin sammai. Shi sa ƙaryatawa kala biyu ne: akwai ƙaryatawa da baki, akwai ƙaryatawa da me? Da aiki. To duka mu yi avoiding. Ƙaryata da baki yayi karanci tsakanin musulmai, amma ƙaryatawa na aiki yanzu yana nan yana faruwa. Idan ka duba ayyukan musulmai da yawa, ba ka amince da cewa sun amince akwai kiyama ba. Ba za ka amince da cewa an amince akwai wani abu mai suna tashin kiyama ba. Misali, mutum aka ba wa bashi, aka yi aka yi ya biya, ya ki biya, sai ya ce to zan barka da Allah. Ya ce wallahi da ka kyauta kuwa. Don Allah, wannan gaskata yi ko ta yi? Mutumin da ya amince akwai tashin kiyama zai amince a bashi da Allah? Inda cewa don Allah ka yafe ban da halin ka ban da Allah kan ai na shiga uku, don Allah a yafe mini, ai sai mu ce ya san girman Allah. Amma a ce an barka da Allah, ka ce an yi me? An kyauta maka. Ko mutum ya riƙa tunanin cewa idan aka je lahira akwai mutumin da zai iya bashi mai kyautan aljanna, kyauta kawai zai zo shi ya ce maka bismillah, ku zo ku shiga ciki. Ai karyatawa ne. Ai ko a duniya idan aka taro ya kai taro, ai ba wanda ya sai zo shigar da kai a haka. Ko a taron duniya ana haka? A taron duniya idan taro ya kai taro, ya isa ya zo shigar da kai? To ka je ana taron shugaban kasa da gwamnoni, ya shigar da kai ciki, ka ce maka wannan idan yayi wannan tukunne ba kashin gaskiya ko ba wanda zai shigar da kai a wannan filin. Ba za ma gan shi ba fa, ba za ka gan shi ba, dan da loba yake, ba riga, ba wando, babu takalmi, to na za ka gan shi? Babu wanda za ka gani a lokacin. Kawai abin da ke kubutan ka shine imaninka da aiki na ƙwarai. Allah ya ce masu wannan siffa da suka karyata, suka kafir da suka karyata, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahim. Amin. Wutar jahim, ka'ida malamai suka ce siffata ita ce wuta mai zurfi da kuma duhu a cikinta, babu haske. Ita a cikin duhu ne. Ka san duhu ma azaba ne, kaga haske ma rahama ne. So ita wutar cikinta gaba ɗaya jahim duhu ne, ba a ganin haske, kuma zurfinta ya yi yawa. Annabi ya taba zama wata rana da sahabbansa suna zaune, sai suka ji wani ƙara. Sai ce kun san ƙaran me? Suka ce. Sai ya ce wuta, dutse ne aka jefa cikin wutar. Shekaransa 70 yana gangarawa, sai a yau ya je ƙarshen ta. Kawai gangara yake, 70 years yayi gangara fa, yadda kake jefa dutse a rijiya da gravitational force ko, to gangara yake fa, ba fa sama ba, gangarawa. Amma annabi ya ce shekararsa 70 sai yanzu ya je ƙarshe yana tafiya. Kuma haka za a jefa mutum ya je ƙarshen ta. Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka ba mu aljanna. Insha Allah za mu dakata a nan aya ta 10, gobe sai mu tashi kan ta 11. In akwai tambayoyi masu muhimmanci, bismillah, Injiniya Ibrahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa malam shi ne ya tsinci kuɗi naira, wato ya fi 500 amma bai kai 1000 ba. Ya ajiye kuɗin kimanin wajen wata 2 dai haka, amma ba a samu wanda ya samu yake ya yi cigiyan wannan kuɗin ba. Shine yake cewa malam zai iya kashewa?
Kuɗin ya kai nawa?
Ya fi 500 amma bai kai 1000 ba.
Wannan kuɗi zai iya aiki da shi ko ya yi sadaka da shi. Idan yana da wadata ya yi sadaka, shi ya fi dacewa, kada shi ya ci.
Da niyyar wanda yake da kuɗin, insha Allah idan ya cancanta, iya da imani, ya mar sadaka, da sharaɗin idan ran da muka gamu da shi kuma ya fito na ce na yi sadaka, ya ce a'a, to zan biya shi kuɗin sa, ni ya zama na yi wa kaina sadaka. Wannan shine ka'ida. Za ka iya masa ma da sharaɗin in ya dawo za ka ba shi, ya fi nutsuwa idan ka ci halal ne. Dan manzon Allah ai yana tafiya ya tsinci dibino, ya ce ba dan ina fargaban kada zama sadaka ba ne da na ci. Da wannan malamai suna ba da fatawa da wasu hadisai, abin da bai yawa ba ana iya aiki da shi. Idan ya yawa kuma akwai lokacin da ake ajjalawa, sai an ajiye shi ya kai. Yawan yana ta'allaka da urufi ne, urufin al'ummar ku nawa ne kuɗi, in an ce kaza yana da yawa. To kaga urufin ma a yanzu an duba majoritin talakawa, dan mu a nan talaka 5,000 na da yawa, in ka je wajen wasu kuma suna taron su miliyan 5 ma bai da yawa. To sai a yi urufi da jama'ar wurin da aka tsinta. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai wannan yake cewa malam, mutum ne lafiyarsa kalau, amma duk sati yana zuwa asibiti a duba lafiyarsa. Shin hakan ya dace a musulunci?
Gaskiya akwai shishigi, kare shiga cikin halakar mutanatti'una duk sati. Wannan ba zai hana mutuwa ba ai. Wai guduwa daga mutuwa baya hana mutuwa ko? Qul lan yanfa'akum al-firaru ko in farartum min al-maut aw al-qatl, ba zai hana ba. Idan ajalin yayi ba zai hana ba. Shari'a bata hana mutum ya je medical check up ba, amma babu dalilin medical check up duk sati a je a yi shi. Tsoron yayi yawa. Bai dace a samu mumini da raki yayi yawa ba. Haba, abun yayi yawa mana. Idan ka ce ko da duk shekara ɗaya, idan shekaru sun ja duk wata 6 misali a je a yi checking, in akwai wata matsala duk wata 3 a yi checking, babu laifi. Amma duk sati ka je asibiti, ai akwai abun tausaya. Wannan kuɗin da sadaka ka bar aka maka addu'a, ai da maka sauƙi. Wallahu ta'ala alam. Yayi yawa gaskiya.
Sai wannan yake cewa malam, yana neman a shawarar malam ne, yana da wani aboki wanda ba musulmi ba, sai ya kasance ya amince da zai karɓi musulunci, amma iyayensa suka ce in ya musulunta za su yanka, suka yi masa kalmomi na barazana, na razanarwa. Shine suke tambayan malam wani shawara zai ba su su samu mafita.
Na farko, ku sani cewa a addinance da doka ta ƙasa bai ba wa iyayensa dama su yanka shi ba. Babu wani iko da suke da shi na su yanka shi. Barazana ne kawai ta baki, amma ba abin da za su iya yi. Ku nuna masa cewa kai wannan empty threat ne, ba abin da za su iya yi. Na ɗaya. Na biyu, idan mutum ya musulunta, Allah yana taking care of him. Duk abin da ya dame ka, Allah zai taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Masu imani Allah ya ce haƙƙi ne mu taimake su. Ku nuna masa cewa lalle idan ya musulunta ba wai wani ne zai kare shi ba, Allah da kansa yake kare shi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, hadisi Bukhari. Duk wanda ke so ya fada da waliyin Allah, to yayi shirin yaki da Allah subhanahu wataala. Ku nuna masa cewa Allah subhanahu wataala zai kare shi. Na uku, ku nuna masa ajali baya canjawa. Lokacin da Allah ya sa masa shine. Rashin lafiya bai kawo mutuwa, lafiya ba ta hana mutuwa. Lokacin a kansa za a tafi, za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko me ya biyo baya, kuna masa cewa aljanna Allah subhanahu wataala zai bashi. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Idan kuma yana kusa da mu, sai ku hada mu da shi ko, insha Allah ta'ala.
Sai wannan yake cewa malam, mahaifinsu ne ya rasu shekara 10 da ya wuce, kuma sun kai su wajen 15, shine babba. A don haka suke neman takarda ne na neman addu'a akan ba a biya su wato kuɗin haƙƙinsu ba kenan na fansho da gratuity da kuma na wannan. Shine suke neman malam ya sa su addu'a da sauran wanda suka rubuta takardar neman addu'a a wurin malam da sauran uwa musulmi.
To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa muku addu'o'inku. Abin da ya dame ku Allah ya yi muku. Kuɗin da kuke nema na haƙƙin mahaifinku, Allah ya sa kuɗin ya fito da gaggawa. Waɗanda suke kula da alhakin abin, idan suna jin mu, da Allah su taimaka, su tausaya, su bayar. Man la yarham la yurham. Wanda bai jin kai ba a jin kansa a lahira. Ku yi jin kai zuwa gare su, Allah zai tausaya muku. Abubuwan da suka dame mu Allah ya magance mana. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya sauwake mana shi. Abin da za mu iya Allah ya wuce mana gaba. Abin da kuma ya dame mu Allah subhanahu wataala ya magance. Abin da muke neman Allah ya ba mu. Allah ya samu a cikin bayin da suke dacewa da wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.